Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata unguwa kashi na 5. Malam Audu bai dawo gidan ba sai ƙarfe 10:30 na dare. Yana shigo ya leƙa ɗakin sauran matansa ya musu sallama, sannan ya shiga ɗakin Rakiya da ke kusa da na Inna Halima. Dama kowane ɗaki da ke gidan falle ɗaɗɗaya ne, a ciki gado da kujeru da sauran tarkacen matan yake. Ɗakin ma ba mayalwaci ba, sannan babu wani wararren ɗaki da aka tanada don yara, balle a yi zancen masaukin baƙi. Daidai da ban ɗaki guda ɗaya ne suke amfani da shi kamar gidan haya. Gaba ɗaya a takure gidan yake. Saukar baƙi a gidan zai zama takura ga mai gida da yaran gida, saboda su ma ba su wadatu ba. A yadda tsarin gidan yake, idan Malam Audu yana ɗakin Rakiya, to ‘ya'yan Rakiya za su rarrabu ne a ɗakunan sauran matan, a nan suke kwanciya. Gashi kuma bangwayen ɗakuna a mammanne suke da juna, daga ƙofar wannan sai ta wannan, ba wata tazara a tsakani. Ko me ake a ɗakin wannan maƙwabciyarta tana iya jiyowa. A taƙaice dai tsarin gidan bai hau turbar koyarwar ma'aiki ba. Washe gari bayan fitar Malam Audu wajajen ƙarfe 10 na safe, wasu daga cikin ƙananan yaran gidan ne suke ta kwaramniya zuwa makaranta allo. A Tahiru, ɗan Inna Halima ƙarami, ya matso kusa da mama da ke faman yi wa ‘ya'yanta tilawa karatunsa kafin su tafi makaranta, kamar da yadda yake al'adarta. Ita take yi wa yaranta bitar karatunsu, domin da a cikin matan, ita ce kawai ta wadatu da isasshen ilimin Muhammadiyya. Durƙusa yaron ya a gabanta ya ce, "Mama, ni ma yau ban iya ba, biya min." Wani mugun kallo ta bi shi da shi. Sannan ta ce, "Dama ka fi kowa zama da kiki a cikin yaran gidan nan, kuma wallahi yau idan na maimaita sau biyu baka iya ba, za ka gaya mutanen garinku. Dolo kawai." Gyaɗa kai yaron ya cikin rashin damuwa da hakan, kasancewar mai matuƙar naci game da karatu, duk da bai da fahimta sosai. Sai da ta karanta masa sau biyu, sannan ta ce ya biya ta ji. Ba musu ya hau karantawa, sai dai ya ɗan kuskure kaɗan. Har ga Allah mama bata niyya yi masa komai ba, kuma tana jin daɗin yadda yake da nacin karatu a ransa. Dago kan da za ta yi haka ta ga Inna Halima ta fito daga ɗakinta. Nan da nan abin da ta yi mata jiya ya faɗo mata a rai. Da haka ta yanke hukuncin yin ramuwar gayya akan ɗan nata da ta fi so. Sai ji kake kwas, mama ta zuba a Tahiru rankwashi a tsakiyar kai da gayya. A gigice yaron da bai fi shekara 9 ba ya kwala ihu. Ba ta damu da hakan ba ta kama kunnensa na dama ta riƙe, ta murɗa da ƙarfi. Sannan ta ce, "Kai me yasa wai kai da ƙiƙi ne dolo? Ko da yake gado jini ya bi, me yiwuwa dangin ku kwanyar kifi gare su." Ta ƙarashe tana taɓe baki, ba tare da ta kalli sashen da Inna Halima take ba, balle ta sa ran ta ganta. Cikin yanayi na tsananin ɓacin rai Inna Halima ta yo kanta tare da ƙwace ɗanta daga hannunta, tana faɗin, "Rakiya ki fita daga idona a rufe. Me yasa ne wai ke jaka ce? Kullum idan biki ji abin da zai taɓa lafiyar jikinki ba ba kya jin daɗi." Hankaɗe yaron nata ta can gefe tana dubanta a kukule. "Kai kuma mara zuciya, ɗauki Allahnka ka bar gidan nan kafin na sauke zafin a kanka." Miƙewa yana kuka don ya ji zafin faɗuwar ba kaɗan ba. Ya ce, "To inna ai ban iya karatun ba, kuma wallahi idan na je haka malam duka na zai yi, ki biya min." To fa, inna da ta san ba za ta iya tayar da shi ba, saboda ita ma iya karatun sallah ta iya, shi ma sama-sama. Da haka ta daka masa tsawa cikin borin kunya. "Ni da Allah ɓace min da gani, banza mara zuciya." Ai Attahiru bai san lokacin da ya ji Allahnsa ya fice a gidan ba a ɗari, domin tsawar ta razana shi aina. Matan gidan suka bushe da dariya su duka. Rakiya ta shiga jujjuya kai na shakiyanci, kana ta ce, "Ƙaryar iskanci, tsoho a dai koma makaranta, ko a samu na koyar da yara masu tasowa." Jan haka ya ƙara harzuka inna, ta yi kan mama a zuciye, ta kai mata naushi. Ba tare da ɓata lokaci ba mama ta ɗauko madaidaicin allon da ke kusa da ita. Ta yunƙura daga zaunen da take ta yo kan inna tana faɗin, "Ni zaki da kaki yi tunanin kin ci bilis? Ai ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa." Nan suka hau ya tsere a tsakar gidan. Yara 'yan matan da suka rage a gidan da sauran matan gidan sai dariya suke musu, don su a yanzu irin wannan faɗan har ya daina ɗaga musu hankali. Na'ila, babbar 'yar Talatu, ta ce wato ainihin Tom and Jerry ɗin ne a gidan nan, waɗancan kwaikwayo ne, ta ƙara bushewa da dariya. A daidai lokacin mama ta zo dab da inna, don haka ta dage iya ƙarfinta ta kai mata rafka da allon nan da nufin ta sauke mata shi a tsakiyar kai. Tsayawa suka yi cirko-cirko kamar zakaran da suka yi faɗa suka gaji. Kowa da ke tsakar gidan ya zura musu idanu. A take gidan ya yi tsit, kamar babu wani mahaluki da yake rayuwa a ciki. Mama ce ta fara dawowa daga duniyar firgicin da ta shiga, ta yada allon da ke hannunta ta matsa kusa da Malam Audu da kansa ke fitar da jini. "Wayyo Allah na, na shiga uku.
Don Allah malam ka yi haƙuri. Wallahi ba haka ne nufi ba, tsautsayi ne ya faɗa kanka. Tsaye take a ƙofar banɗaki, sai jijjiga ƙafa take tana kaɗa jiki, da alama a matse take sosai, amma tana jiran na ciki ya fito ne. Can bayan kamar minti 2 ta fara magana a gagauce. Haba iyan Hazi, don Allah ka yi sauri ka fito mana, in har ba kana burin marata ta yi bindiga ba ne. Daga cikin bayan gidan iya ta ƙyaro zance, gaskiya kina da damuwa Jilde. Yanzu uzurin na zan datse don kawai ki shigo? Wannan dai shiga haƙi ne. Ko hanjin cikin ka zaka kasayar ya ci a ce ka gama. Wallahi nan da minti 1 idan baka fito ba, shigowa zan yi. Jilde ta faɗa a kufule, cikin Hausar ta irin tasa ta Fulani. Cikin gatse iya Hajji ta ce, to don Allah shigo ciki Jilde. Ai dukkanmu mata ne, kowa akan uzurinsa ne. Abin da iya bata sani ba, Jilde ba Fulatana ce bata san gatse ba. Gashi a matse take ƙwarai, sai faɗa ta ciki faran-faran, ta yi uzurin da ya kai ta, ba tare da ta kalli sashen da iyan take ba. Kusan a tare suka fito, iya na mamakin Jilde, da shekarunta a ce bata san gatse ba. Ko da yake a zahiri ba wai ta damu da yadda Jillen ta tarar da ita ba ne, domin ita a nata ƙaramin tunanin hakan ba komai ba ne tunda yake dukkaninsu mata ne. Ko ma abu ga gidan haya, shi yasa bata yi mata magana akan hakan ba. Tana fitowa ta nufi ƙofar ɗakinta inda ta kasa sana'arta ta kayan miya. Yara maza biyu da mace ɗaya ta tara suna jiranta a gurin. Tana ƙarasuwa ɗaya yaron ya ce, iya a bani tumatir da salak na 50. Bata tanka masa ba, ta ɗaga hannu tare da zaro ta cikurkuɗaɗɗiyar leda a kan rumfar. Sannan ta saka kayan miya a ciki ta miƙa masa ta karɓi kuɗin. Ɗaya yaron ma haka ta sallame shi, har lokacin mace nan bata ce komai ba. Sarauniyar miskilanci, me za a baki? Iya ta tambaya. Da kyar ta iya buɗe baki ta yi magana kamar mai ciwon baki. Attarugu da yakuwa, sai albasa da kuɓewa duka na 200. Karɓar kuɗin ta ta saka mata, sannan ta bar gidan. Ita kuma iya ta nufi ɗakinta tana faɗar, ke, ke Hafsa, ban ce ki je gidan babu mai ice ki siyo min kai ɗaya ba? Me kike jira? Gashi an kusa azahar ba mu ɗora komai ba. Hafsa ta fito tana zumbura baki alamar ba ta son aiken. Daidai ƙofar fita ta ci karo da ‘yar Garba Kanuri, shi ma mazaunin gidan hayan ne. Ba ta wata wata ba ta mantsani yarinyar ta fice da gudu tana dariya. A wajen ma kafin ta nisa, ta tarar da wata yarinya za ta je markaɗe. Ta sa hannu ta tura robar ta zuba a guje tana dariya. Nan ta bar yarinyar tana kuka tana faɗin, Allah ya saka min, kuma wallahi sai na je in narku ta biya ni. Ba dai kuna sayar da kayan miya ba? Daga can cikin gida kuwa Fi'i ce ta kammala wankinta. Ta zo tana shanya, sai ta tarar da kayan Shamsiya akan igiya. Bata ce wa kowa ƙala ba, ta sa hannu ta ture tufafin Shamsiyar a gefe, alhalin tana sane da cewar ba su gama bushewa ba. Kawai ta hau shanya kayanta, tana wani hura hanci ita ga isasshiyar nan. Fitowar Shamsiya daga ɗaki kenan idan ta ya faɗa akan wannan ɗanyen aiki da Fi'i ke yi mata. Bata ɓata lokaci ba ta yi kukan kura, tana zuwa ta sa hannu ta janye kayan Fi'in ta watsar da su a tsakiyar gidan. Ga gidan ko ina magudanar ruwan ƙazanta ne, kashin kaji da na dabbobi, babu abin da babu na nau'in ƙazanta a tsakar gidan. Kowace ta tashi iyakaci ta share ɗakinta da iya ƙofar ɗakinta don kada a more ta. Fi'i na gana haka ita ma ta wance kalar da kayan Shamsiya a ƙasa, ta tattaka a cikin ruwan kwatamin da suka yi ɗan ƙwarya-ƙwaryen kududdufi a wurin. Tana faɗin, an faɗa miki an fi ni iya rigima ne? Masifa da bala'i kowane nau'i kike ji da shi. Gidan danja kika tarar yarinya. Ita ma ta yo kanta a zafafa tana faɗin, ba ke kika fara tsokana ta ba? Da wani dalili zaki janye min kaya? Ko igiyar ta gadon tsohon ki ce? Allah ya sa ba ni kaɗai bace balle a min gori. Ke ma dai ai gidan ba na ubanki ba ne. Gidan haya kuma ka zo na zo ne. Kowa da ƙaddarar da ta janyo shi zuwa nan. Cewar Fi'i a kufule. A haka suka ci gaba da cacar baki kamar kaji. Har abin ya kai su ga gwada kwanji, domin har dan ba sai da suka yi. Da fara babu wanda ya yunkurin dakatar da su, duk da cewa kuwa gida ne na jama'a, gida mai ɗauke da ɗakuna sama da 10. Ai ba a ce an rasa mai tsawatarwa ba. Sai yanzu da suka ga ana neman yin haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance. Sannan iyayen 'yan matan suka raba hargitsin, kowa ta ja ita suka yi sashen su. Washe garin ranar da misalin ƙarfe 7 na safiya, Mahi ta fito daga gidansu tana ciccin magani. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da yanayin fitar dole ne ya kama ta, domin hatta baccin da ke cikin idonta bai ƙaurace ba. Sai limshe ido take kamar wacce ta sha abin maye. Duk da cewa tsakanin gidansu da gidan Bargaja akwai tazara, domin kusan tafiyar minti 10 ce kofin haka ma a ƙafa. Hakan bai hana mata mai da hankali ga nufar inda aka aike ta ba. Domin ta kwana da sanin cewar gidan da za ta je da safen nan yana da wahala ta samu kayan miya idan har 11 na safe ta wuce. Su kaɗai ne ake iya samun ragowar na jiya a gurinsu. Ko da ta isa gidan, fiye da rabin ƙofofin ɗakunan da a rufe suke. Kasancewar har zuwa lokacin ana cikin yanayi na sanyi ne.
Ƙofar Iya na ɗaya daga cikin ƙofofin da ke rufe, da haka ta ja ta tsaya cak tana tunanin mafita. Fi'i ce ta turo ƙyauren ƙofarsa ta fito, sai ta ci karo da Mahira a tsaye. A'a, Mahi ce? Ke ce da safen nan? Ta faɗi da murmushi akan fuskarta tana matsowa wurinta. Ita ma martanin murmushin ta mayar mata kafin ta ce, wallahi kuwa, kin gani wai a tarugu na zo siya da albasa, kuma na ga iyan ma bata tashi ba. A bari in tada miki ita. Yanzu haka ma ina jin ta tashi, ƙofar ce dai kawai basu buɗe ba. Ta faɗi tare da ƙarasa tana ƙwanƙwasa ƙyauren ƙofar da ya kasance na langa-langa. Gani nan fitowa, waye? Iya ta tambaya daga ciki. Fi'i ce, za a saya kayan miya ne. Ta ba ta amsa. Da hanzari Iya ta miƙe da kuzari ta nufi ƙofar ɗakin tare da buɗewa, yayin da Fi'i ta wuce zuwa sabgar gabanta. Sandarewa Mahi tai kamar an tasa ta a gun tsabar mamakin da ya kama ta. Ba komai ne ya bata mamaki ba, kamar ganin Iya na hankaɗo yagaggen labulen ta fito, sai ga 'ya'yanta manya sun fito daga ciki tare da wani ɗan ƙaramin yaro. Ba ta gama mamaki ba, ta ga wani matashin saurayi da a ƙiyashi zai kai shekara 16 shi ma ya fito daga cikin ɗakin. Me za a baki? Iya ta dawo da ita daga tafkin tunanin da ta faɗa. A tarugu da albasa na 70, ta faɗi ba tare da ta janye dubanta daga ƙofar ba. Farida, duba min leda baƙa ƙarama a cikin ɗakin nan, cewar Iya yayin da take ƙoƙarin kasa kayan miyar. Wacce aka ambaci sunanta ta hankaɗa labulen da yawa ɗakin sutura tare da shiga ciki, kuma ta bar shi a ɗage ta ga haske. A nan fa Mahi ta ƙara cika da tsananin mamaki ganin yadda ɗakin yake cunkushe da kaya gami da mutane. Ɗaki falle ɗaya ne, an saka gadaje biyu a ciki. Filin da ya rage bai wuce na kwanciyar mutum biyu ba. A kan ɗaya gadon, kwandunan tumatir ne da sauran kayan miya daga gefe sun mamaye rabin gadon. Rabin filin gadon kuwa, wasu yara ne kwance a kai sun lullaɓa, sai shakar baccinsu suke cikin kwanciyar hankali kamar tsimma a randa. A kan ɗaya gadon kuwa, tsummo kara ne ga su nan burcik da wasu madaidaitan akwatunan ƙarfe guda uku a kai. Daga gefe ɗaya na gadon, mijin Iya ne a kwance. Daga can tsakanin manyan gadajen biyu, wasu manyan bakkuna ne gana mazgo, cike da tsummo kara. Ƙasan ɗakin kuwa ko albarkacin leda ƙasa bai samu ba. Ƙura duk ta baɗe guri. Har in ka taka kana iya ganin zanen ƙafarka ya bayyana akan simintin. Mahi dai na nan tsaye mamaki ya gama kashe ta, ta jiyo muryar 'yar gidan daga ciki. Iya, ban ga ledar ba fa. Babansu ne ya taso yana faɗin, anya, ki duba kan gadon nan da kyau inda take ajiye tarkacen sana'arta. Daga haka yayo waje. Zuwa can sai ga ta da leda ta nemo da kyar ta miƙa a Iya. Iya ta kwashe kashin kayan miyan ta zuba a Mahi a leda tare da karɓar kuɗinta. Haka Mahi ta ja kafafunta ta fice daga gidan tana mamakin irin wannan rayuwa. Yanzu dai yawan mutanen nan a ce a cikin ɗaki ɗaya suke kwana? Kusan rai takwas fa. Wannan da lokacin zafi ne, Allah ne kaɗai zai kare su daga cutar sanƙarau. Mutanen gidan san ba su da ilimin addini, balle su san yadda ya kamata su tsara rayuwarsu kan tafarki madaidaici. Kowa da bikin zuciyarsa. A ran da take faɗa inda ranka ka sha kallo. Da Mahi ta san me zai faru a gidan bayan ficewarta da awa 2, da watakila ta dadan kashe kwarkwatar idanta. Duk da ita ba renon su Iya mai bakin aku bace, amma za ta so gani. Domin kuwa wani zazzafan rikici ne ya barke a tsakanin maman Fa'i da mijin Atika, wanda ta kai sa ga gwabzuwa. Sai ji kake tim, tim, tau, tau. Ana ta kai naushi da tiƙa babu ƙaƙƙautawa, yayin da Fa'i ta shigarwa mamanta faɗa, Atika kuma ta shigarwa mijinta. Ga Atika wata irin rusheshiya ce, dan da bazanta mijinta yake rawa. Shi yasa yake taro rigima babi babi, dan kawai ya san tana tare masa. Yanzu ma abin da ya faru kenan, ko da Atika ta kyalla ido ta ga ana maka tsamurarren mijin nata da bango, sai ta shiga faɗan da ƙarfinta. Tana zuwa bata wata wata ba ta janyo maman Fa'i ta nana ta da ƙasa, tare da hawa ruwan cikinta ta taushe ta tana kai mata duka ta ko'ina. A take idan maman Fa'i ya raina fata, don kuwa duk masifarta da zafin namanta, yau ta tabbatar da ta taro August. Da na idanunta suka fito luhu-luhu kamar na mujiya. Numfashinta ya fara gargada, sai yunƙurin kubce mata yake tana fusgo shi da kyar. Ji take kamar kayan cikinta za su yi waje. Fa'i kuwa ganin ana shirin aika mahaifiyarta kiyama, ta shiga neman abin duka. Duk da ta san ba ta da ƙarfin da za ta tara Atika, amma ta yanke a ranta cewa ba shakka yau sai dai a yi mutuwar kasko, amma ba za ta yi zuru tana kallo ba. Tun kan su ƙarasa da garma, ta ɗaga waya ta kira gayanta. Sai dai yau ma kamar kullum bai ɗaga ba. A gaggauce ta tura masa saƙo kamar haka. Masoyi, ina hanya, gani nan zuwa. Na kasa jure rashinka a kusa da ni. Lokacin da saƙon ya shiga wayar Jafar, yana gidan iyayensa da ke unguwar Bashal. Hannunsa ɗaya na riƙe da bokitin roba babba, ya ɗebo ruwa daga famfon unguwa. Ya zo daidai ƙofar gidansu kenan saƙon ya shigo.
Da hanzari ya ɗauko wayar don ganin ko saƙon da yake ta dakon jira ne. Ai kuwa shi ne, ya faɗi tare da saka ihu kaɗan ya ce, "Yes! Yau akwai shagali kenan, bari in yi sauri." Dan kafin ya shiga gidan ya kira abokinsa Doddo da suke hayar ɗaki a tare, ya ce, "Don Allah gai a gyara ɗakin nan, ka saka turare, gani nan zuwa yanzu." Ta sami kenan, cewar Doddo. Yar dariya yi, sannan ya ce, "Kawai ka gyara min, bebi na na hanya, so nake na riga ta ƙarasowa." Ba dai Mahi ba, cewar Doddo cikin mamaki. Dariya Jafar ya ce, "An gaya maka ni na wasa ne? Ai kai yau dai akwai fat." Kasa ƙarasa zancen nasa yi don ganin towar abbansa daga wajen. Da sauri ya datse waya tare da durƙusawa, "Abba, ina wuni?" "Lafiya lau, Jafaru. Ruwan ka ɗebo umman taka ne?" Ya amsa da murmushi a fuskarsa. A kullum yana ƙara godiya ga Allah da ya azurta shi da ɗa mai hankali da nutsuwa, wanda kullum baya da burin da ya wuce faranta musu rai. "Eh Abba," ya faɗi a taƙaice, sannan ya ɗauki bokitin ya shige ciki a hanzarce. "Wai har ka dawo ne, Jafaru?" Cewar mahaifiyarsa da ke zaune a tsakar gida ta ga shigowarsa. "Eh Umma, na dawo," ya faɗi yayin da yake zuba ruwan a cikin bokitin wanka. "Ya kuma na ga kana juye ruwan, ba ni ka samuwa ba?" Ta faɗa da mamaki. Murmushin da ya auri fuskarsa muddin yana cikin gida yi, sannan ya ce, "Wannan sawu na biyar kenan na ɗebo. To uzurin fita ne ya kama ni da gaggawa, shi ne nake so ki san min nai wanka in babu damuwa ran ke daɗe." Yadda dariya tai, To, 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 na gane, je ka abinka, Allah ya ma albarka." Ya amsa da amin, sannan ya shige ban ɗaki a gaggauce ya wanka, tare da canza kaya fice daga gidan. Ita kuwa Mahi ko da ta ƙaraso daidai adireshin da ya bata, sai ta ja ta yi tiris, tana ƙarewa gidan kallo. Kafin ta gama tantance ko adireshin da ta zo daidai ne, ta ga wani matashi ya fito daga cikin gidan yana shan taba sigari, yayin da wasu saurayi da budurwa suka zo suka shige, hannunsa sarƙe da na juna. Shanye mamakin da ya zo mata tai, tare da ɗauko wayarta ta kuma kiran Jafar. Sai dai wannan karan ma bai ɗaga ba, hakan yasa ta shiga zulumi da tashi hankali fiye da farko. Tabbas fushin da Jafar yake yi da ni yayi tsanani, tunda har na zo ya kasa ɗaga kirana, ta faɗi a ranta. Tana nan tsaye tana tafka da warwara, da saƙa wancan zaren ta kwance wannan, sai ga kiransa ya shigo wayar. Sosai ta yi mamaki, ta so ta ja aji, sai dai a wannan karan ba za ta iya ba, domin ba ita kaɗai ba, hatta wayarta ta yi kewar kiran Jafar. Ba ta san lokacin da ta kai hannu ta danna malatsin karɓar wayar ba. "Kin ƙaraso ne?" Ya watso mata tambayar da yanayin fushi-fushi. Cikin barin baki ta ce, "Ina ƙofar gidan da ka kwatanta min tun ɗazu." Wani irin tsananin murna ne ya kama shi, dan ganin haƙasa ta cimma ruwa. Saura kaɗan ya buga ihu har da ɗan tsalle saboda murna. Sannan ya ce, "To ki ƙara haƙuri bebi na, gani nan ina ƙarasowa gare ki muradina." Ya faɗi cikin murna, duk da bai so ya bayyana da hakan ba. Can bayan kamar mintuna 10 ta hango shi tafe a kan babur ɗin haya. Daga nesa kaɗan mai babur ɗin ya sauke shi. Cikin tafiya ta ƙasaita yake nufota, ya sha ado cikin ƙananan kaya, t-shirt ja da wando dark blue ɗamamme. Ya taje sumar kansa ta yi kyau abinsa, sai ƙamshi yake zubawa. Sannu da zuwa sarauniyar kyawawa ta duniya. Ta ja dogon numfashi ta sauke, domin tabbas ƙamshin turarensa ya mata daɗi. Matsawa ta yi kaɗan tare da kawar da kai gefe, ta ce, "Yauwa bebi na, amma ba zan ɓoye maka ba, a iya jiya kaɗai ka yi wa zuciyata babban rauni. Da a ce ban ganka ba a yau, tabbas komai zai iya faruwa da ni." Gayataccen murmushi ya jefe ta da shi, sannan ya ce, "Ai shi kenan bebi na, komai ya wuce yanzu tun daga ki, mu ƙarasa daga ciki." "Ina jin kunyar su Umma ne, da mi zancen mu a nan, ina son na koma da wuri," ta faɗi. Kallon sakare Jafar ya mata, a ran sai ce, "Wannan wace irin sakare yarinya ce? Tana tunanin zan kata gidan iyayena ne? A da yadda nake ƙaunar iyayena, ba na jin zan iya barin kendir guda ɗaya da zai haska musu asalin ko ni waye yanzu, domin ba na son damuwarsu." A zahiri ko cewa ya, "Haba bebi na, kada ki sa na fara tunanin ko ba kya ƙaunata ne, mu je ciki mana." Ba dan taso ba ta bi bayansa zuwa ciki, zuciyarta na tsananin bugawa. Daga shigarsa ta fara ƙarewa gidan kallo, tana son ta tantance abin da ke shirin faruwa. Ba ko ina take kallo ba, gida ne babba, ga ɗakuna nan jere ras kamar dai gidan haya. Idanunta suka hango mata wasu tarin 'yan mata da samari zaune akan tabarma, suna buga ludo, sai shewa suke ana tafa hannu. Sai wasu tsirarin 'yan mata da ke ta yawo da shigar tsiraici a jikinsu. Saurin rintse idanta ta yi, nan take fargaba da tsoro suka yi mata diran mikiya a zuciya. Ji take kamar ta ja da baya ta falla da gudu, sai kuma ta dake. Hakika wannan gidan bai yi kama da keɓaɓɓen gida na ma'aurata ko kamalallun mutane ba. Ko da gidan haya ne, to tabbas wannan sai dai ya ci sunan gidan 'yan bariki. Hakiɗi mata kalli Jafar.
Yayin da yake ƙoƙarin kunna kai cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke gabansu. To kun ga ita wannan Mahira, mahaifinta fa malami ne. Kuma a yadda aka nuna, Malam Isa yana iyaka ƙoƙarinsa don ganin ya gyara gidansa, ya fita haƙƙin iyalinsa. Amma dai kun ga ‘yar, wai ‘yar malam ta ƙi halin malam. Ta samu wani fanɗararre can yana hure mata kunne. Abin takaicin kuma shine, shi ba haka yake da nashi iyayen ba. To wannan ƙalubale ne ga ‘ya'ya. Iyayenku su kaɗai ne masoyanku. Ba ku da wasu masoya duk duniya sama da su. Ka bi iyayenka, ki bi iyayenki, sai ki ga komai na rayuwarki ya tafi daidai. Yanzu dai gashi nan, Jafar yana nema ya kai ta ya baro. Kuma duk abin da ya biyo baya a nan, ai sai dai ta yi kuka da kanta. Dan ba za ta kira shi da tsautsayi ba, sai dai ta kira shi da son zuciya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.